Sai da suka bari ajin kowa ya fita, sannan ga baki ɗaya ɗaliban makarantar sun tafi gida. Halifa ne ya ce, "Kin tabbata in muka aikata hakan babu matsala?" Wannan shine dalilin da yasa ya kamata iyaye su dinga kulawa da 'ya'yansu. Kada ku manta kuna sauraron labarin nan kai tsaye daga AV Hausa TV. Ku dinga yi mana comment da sunayenku da kuma ƙasar da kuke domin dinga yin labarurruka da su. Mun gode, sai mun sake haɗuwa. Mama Talatu da Mama Laraba sun kasance aminan juna ne sanadiyan zama guri ɗaya da suke. Mama Talatu tana da ɗa namiji wanda ake kiransa da suna Halifa. Sai kuma Mama Laraba tana da kyakkyawar yarinyarta da ake kira da suna Nafisa. Sanadiyar sun taso a gida ɗaya ya zama na Mama Laraba da Mama Talatu sun zama tamkar 'yan uwan juna. Mama Talatu ta kasance tana da faɗa ba kamar Mama Laraba ba, dan saboda sanyin Mama Laraba ta san mutum cutar ta ma zai yi, amma za ta biya mai buƙatunsa. Yadda ya ƙawancen su ya girmama, ba za ka taɓa ciwon ba daga ciki ɗaya suka fito ba. Kasancewar ga baki ɗayansu 'yan kasuwa ne, suna matuƙar jimawa a kasuwa, kuma hakan ne ya saka suke barin yaransu a gida suna kula da kansu. Ga baki ɗaya rayuwa Halifa shekarunsa bai wuce shekara 12 ba, ita kuma Nafisa kwata-kwata shekarunta bai haura shekara 10 ba. Sanadiyar sun taso a gida ɗaya, komawa suka yi suna rayuwa tamkar ya da ƙanwa. Ko wasa za su yi tare suke yi. Sanadiyar makarantar da suke zuwa, da yake makarantar makaranta ce ta 'ya'yan masu kuɗi, Halifa gani ya yi duk kusan abokanansa suna da waya. Shi ma wata rana suna zaune suna cin abinci da mamansa, sa ta yi a gaba yana faɗa mata cewa shi ma yana son ta siya masa waya, saboda gabaki ɗaya abokanai na aji suna da ita. Mama Laraba saboda sanyin da take da shi bata iya mai faɗan haka ba ko ta ce ba za ta mai ba. Buɗe baki cikin sanyin murya ta yi ta ce mai, "Haba yaro na, baka ganin kayi yarinta da riƙe waya yanzu?" Halifa ne ya kalle ta ya ce, "Mama, ba fa wai zan yi amfani da ita na wajen in yi wasa ba ne, zan yi amfani da ita na wajen karatu." Bayan ta gama saurara, ba za ta iya fitowa kai tsaye ta ce ba za ta siya mai waya ba, ce mai ta yi, "To zan siya maka waya, amma a bisa sharaɗi ɗaya, in dai har jarabawa wannan da za ku yi ka zo ta ɗaya, to zan siya maka waya." Cewa ya, "To ba matsala, ni kuma mama sai na tabbatar miki da cewa ina da ƙoƙari." Tun daga wannan lokacin ne ga baki ɗaya Halifa saboda yana son a siya masa waya ya mai da hankali kan karatunsa, sanadiyar ya rage wasa. Har sai da Nafisa ta zo ta same shi take mai magana, "Na ga tun da aka ce za a siya maka waya ga baki ɗaya ka daina wasa." "Ba haka bane Nafisa, kawai ina so in gwada wa mamana cewan zan iya yin abin da ta faɗa." Ƙarshen tam ne ya zo, aikin wahalar da Halifa ya biya shi, ya yi matuƙar murna da aka zo aka ba shi report card ɗinsa a hannu, ya ga ya zo ta ɗaya. Aiko cikin murna ya nufi gida, yana shigowa gida ya ƙwala wa mamansa kira. "Mama, kinga sakamako na, ni ne na zo ta ɗaya a cikin ajinmu." Ita ma Mama Laraba ta yi matuƙar murna, sannan ta faɗa mai cewa tabbas yanzu zan cika maka alƙawarinka. Kai tsaye kashe gari shagon da ake siyar da waya ta je ta siyo mai babban waya da bai taɓa tunanin ma za a siya mai irin ta ba. Tun daga lokacin da aka bashi wayan nan, ya zama na ya ba wa wayan nan muhimmanci, yakan yin wasanni a ciki, ya kalli irin su cartoon videos, sannan ya yi bincikensa cikin yanar gizo-gizo. Wasu lokutan duk baki ɗaya wannan kallace-kallacen ba shi kaɗai yake yi ba, tare da Nafisa yake yi, suna yawan kallon irin wasan barkwanci su ta dariya tare. Wata rana yayin da Halifa yake kallon bidiyoyi a intanet, zuwa ya kan wani bidiyo, a baki ɗaya shi da Nafisa tsayawa cak suka yi, sakamakon tun da suke kallon bidiyoyi a cikin waya ba su taɓa ganin bidiyoyi irin wannan ba. Bidiyo suka gani wanda kwata-kwata yara ba sa kalla, ga baki ɗaya tsayawa cak suka yi a wajen tamkar ba wani mai motsi. Halifa ne ya sa hannunsa ya yi play ɗin bidiyon nan. Nafisa ce cikin mamaki ta kalli Halifa take cewa, "Me wa'annan suke yi?" Take jikinta ya kama rawa. Shi kuwa ya kasa yin magana ma, saboda shi ma bai ma san me yake kalla ba. Daga ƙarshe buɗe baki ya ce mata, "Ina tunanin fa wannan irin abin da manya suke yi ne, saboda na ji wasu abokanai na a cikin makaranta suna labarin irin waɗannan bidiyoyin." Nafisa ce ta kalle shi ta ce mai, "Kana ganin kallon wannan bidiyon babu kuskure?" Shi kuwa Halifa buɗe baki ya ce mata, "Kawai fa bidiyo muke kalla, ba wani abin ɓatanci muke ba." Bayan wannan bidiyon ya ƙare, Halifa ne ya ƙara play ɗin wani bidiyon, shi ma ya ƙare, sannan ya juyo ya kalli Nafisa yake ce mata, "Kin san me nake so da ke? Kada ki kuskura ki faɗa wa kowa ki ce muna kallon irin wannan bidiyon." Bayan Nafisa ta ji cewa ta to ba zan faɗa wa kowa ba, saboda ta riga da ta san idan mamanta Laraba ta samu labari to tabbas sai ta musu dukan tsiya. Sanadiyar sun ji daɗin kallon wannan bidiyon, abin ne ya ci gaba da girmama.
Ba iya kwanaki ba, satuttuka suka ɗauka suna kallon irin wannan bidiyoyin. Ya zamana ko wasan da suke fita waje su yi sun daina fita. Wata rana da Halifa da Nafisa suna ɗaki, Nafisa ce ta ƙara yi masa wata tambaya. Wai kuwa kana ganin wannan abin da muke kalla daidai ne kuwa? Ni fa ina jin tsoro kada mamanmu ta gan mu. Halifa ne ya kalle ta sannan ya ce, ba za ta taɓa kama mu ba. Sai dai in har ke ce kika je kika faɗa mata ga abin da muke kalla. Wannan sirri ne tsakanina da ke. Dariya ta yi sannan ta saki jikinta. Amma magana da ta faɗa wa Halifa sai da ya tsaya da kallon wayan saboda ya yi mamakin abin da ya ji ta faɗa. Ce masa ta yi, to me zai hana mu ma mu gwada abin da suke yi? Cikin hanzari ya kalle ta, wannan ba kyakkyawan tunani ba ne, to ba ka ce min hakan ba wani abu ba ne? Ƙememe Halifa ya ƙi amincewa, ce mata yi, in muka zo muka ce za mu yi wani ya kama mu fa. Amma jin ya ce mata abin da suke aikatawa ba laifi ba ne? Tursasa shi ta dinga yi, har sai da daga ƙarshe ya amince. Har wata rana suka yi ƙoƙarin gwadawa. A karon farko da suka gwada, gabaki ɗaya abin bai tafi daidai ba. Abin da suka yi ya yi matuƙar yi wa Nafisa zafi. Maza maza ta yi ta gudu, tana kuka, ko sau ɗaya ba ta sake juyowa ta kalli Halifa ba. Har sai da aka ɗauka kwanaki ba ta sake yi wa Halifa magana ba. Shi kuma ganin haka ya yi matuƙar shiga damuwa. Komawa yana tunanin wace hanya zai bi na ganin ya gyara kuskuren abin da ya aikata. Hakan bai samu ba har wata rana a makaranta da ya ga kwanaki sun ja, kwata-kwata Nafisa ta daina kula shi, zuwa ya same ta yana ba ta haƙuri. Ki haƙuri Nafisa, daman na faɗa miki bai kamata mu aikata haka ba. Ke ce kika takura kuma kin ga abin da hakan ya haifar. Take a wajen Nafisa ta nuna masa komai ya wuce, suka shirya. Mai faruwa ya riga da ya faru, aka manta da baya domin a gyara gaba. Ana zaune wata rana Nafisa cikin mamaki ta ƙara samun Halifa. Samunsa sai ta ce mai, ina ganin ya kamata mu sake gwadawa. Halifa cewa yi, ni ba zan iya ba, ba za mu ba. Nafisa ce ta sirsasa shi take cewa, wannan fa ba wata matsala ba ce, don wannan karan zai zama na daban. Shi dai Halifa in amincewa ya da ita, ya wuce ya tafi ya bar ta a wurin. Bayan kashe gari sun je makaranta, har ajinsu ta zo bayan an tashe su, ta ƙara tirsasa shi. Kafatan 'yan ajinsu kowa ya tafi gida sai shi kaɗai da ita a cikin ajin. Ita ce ta tirsasa suka zauna a cikin ajin nan. Sun jima sosai a ciki suna ƙoƙarin gwadawa, suka ciyo ƙarar tafiya. Ba kowa ba ne, sikiritin makarantar ne ya zo yana rarrufe ajujuwa. Maza maza suka yi suka tashi, yana ƙarasowa ajin zai rufe ya gansu a ciki, amma bai ga abin da suke ba. Mamaki ya kama yi, to ya aka yi ba ku tafi gida ba? Nan suka fito suka tafi gida. Ta tafiya gida, Nafisa ce ta ce mai, ka bari kawai in muka je gida sai mu sake gwadawa. Zuwansu gida ke da wuya suka shiga ɗaki suka rufe. Daidai lokacin Mama Laraba ta yi mantuwa ta dawo gidan, tana zuwa ta tarar da ɗaki a rufe. Tana ƙwanƙwasawa, Halifa cikin hanzari ya zo ya buɗe, ga baki ɗaya fuskansu ta yi alamar rashin gaskiya. Ita ce ta tsatsare su tana tambayan su me abin da suke a ɗaki har suka rufe. Idan Nafisa ta kalla ta gan shi a tsorace, ritsa su ta yi ta ce in ba su faɗa mata ba to duk sai ta yanka su. Take Nafisa ta buɗe baki ta fara zayyano magana tiryan tiryan tun daga farkon lokacin da suka fara ganin wannan bidiyon a waya da kuma tambayan da ta yi wa Halifa ya ce hakan ba laifi ba ne, shine ita kuma ta ce musu su gwada. Bayan Mama Laraba ta gama saurara, ta yi matuƙar shiga cikin tashin hankali saboda tunda take bata taɓa tunanin wannan siyan wayan zai kawo wannan babban matsalan ba. Kasa komawa kasuwan ta yi har sai da Mama Talatu ta dawo ta faɗa mata halin da ake ciki. Sanadiyar wannan abin da ya faru ga baki ɗaya su ma suka gano kuskurensu na gangancin da suke yi na barin yaran a gida da suke yi su su kaɗai, sannan ba sa wani ba su lokacinsu. Tun daga wannan ranar suka daina zuwa kasuwa, sannan saboda tarbiyyar yaran suka raba musu makaranta, sannan Mama Laraba da Mama Talatu suka raba gida. Ya zamana sun yi nisa a tsakaninsu, sun bar zama guri ɗaya. Sun yi hakan ne ba wai don sun yi rigima ba, kawai saboda su gyara tarbiyyar yaransu. Allah ya sa mu dace. Mun gode, ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan.